الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da asubahi da kasancewa a ranar 16 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Za mu ci gaba da karatunmu na iyaye mata a wannan wata na Ramadan. Yau in Allah ya sa da za mu ɗora a kan darasi da yake magana akan wato ladabban haihuwa. Ladabban haihuwa. Kin ga wannan yana nuna mana cewa mu musulmi ba abin da musulunci bai yi magana a kai ba. Kuma tun da ku kam ku ne mata, ku ne masu haihuwa, to akwai buƙatar ku san wannan karatu, ku san wannan ilimi. Abin da ake nufi al'umurul mustahabba aw masnuna, abubuwan da ake so ko aka sunnanta idan mace ta haihu me ya kamata ta yi a musulunci ba a gargajiya ba. Abu na farko, ku kula ko 'yan yaran nan da na tattaro ku tambaya zan yi, kun ji ai? To, yasa ni ɗebo ku ba ku zazzare min ido in yi tambaya ba ku iya ba. Abu na farko daga cikin ladubban haihuwa shine ana son a yi bushara da kuma barka. Bushara da barka. Ina barka ɗin nan da ake cewa zan je barka, in yi wa wance barka, to yana da asali. An gane ko? Yawwa, bushara, albishir da barka ana nufin sannu da murna ga wanda Allah ya bashi haihuwar. Idan mutum Allah ya sa matarsa ta haihu, to ba ita macen kaɗai ake yi wa barka ba, mu ma maza ya kamata a rinƙa mana barkar nan. Dan abin duniyar da ake kawowa a rinƙa ɗan tsakurowa ana ba mu ma. Kuma yanzu in dai ma magana adalci ne, wa ya kamata a yi wa barka? Mata ya kamata a yi wa barka. Gaskiya ne, ni ma ina tare da kwanan tunda ita ta sha wahala haihuwa. Amma waye mai yanka ragon suna? Kayan yaro, kayan jego, ban ji ba. Uban yaro ko? Naman ƙauri wa ake kawo? Kawo leg da kawo tail, kafan saniya da bindin saniya wa ake kawo? Naman kai wa ake sayowa? Duk kayan daɗin da mai jego take cewa ake kawo? Yanzu duk da haka ba za a yi wa uban barka ba? To za mu daidaita da ku a nan dai, kun kada ni na yadda. To za a yi wa mata barka ko? Yawwa, a yi mata murna dangane da abin alheri da Ubangiji ya mata, dan da abin alheri ne musamman dai ga matar da take son haihuwar. Ko Ƙur'ani ma ya yi bayani akan makamancin wannan abin. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Allah ya ce wa Annabi Zakariya muna maka bushara, wannan tun kafin a haifi ɗan. Malamai suka ce idan har tun kafin a haifi ɗa ma ana yi wa mutum bushara, to ina ga kuma wanda ma aka haifa masa bayan an haifi ɗin.
Kafin ma a gan shi ana bushara, daga ganin ciki fa a yi ta yi wa mutum bushara, alhamdulillah an samu dace, wance dai tana da ciki yanzu ka Allah ya saukar lafiya. Allah ya ce muna maka bushara, a mala'iku suka gaya mai da wani yaro mai suna Yahaya. Yahya asalin sunan Yahya ne, Yahya, an gane ko? Ba irin ku da kuke cewa Yahai ba, Yahai, a'a, eh, wasu kuma Yahayya, ba haka ba ne ba, ba Yahayya ba ne, Yahya a daidai kenan yadda Qur'ani ya ambata Yahya. Allah tabaraka ta'ala ya yi albishir wa Annabi Ibrahim da matarsa da ɗa. Allah ce fa basharnahu bi ghulamin halim. Fa basharnahu, kun ganin bushara ce, ashe dai haihuwa in an yi ta ana yin bushara. Muka yi mai bushara da yaro mai juriya. Allah ya ce fa basharnaha, ita mata Ibrahim kenan. Fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Muka yi mata bushara. Ashe ana yi wa mace bushara wannan fa tun kafin ma a haihu din. To ballantana idan an haihu kam, bayan Ishaqa din akwai Yaquba. To amma shi Yaqub din ba ɗa ba ne, jika ne. Ishaq ɗan gidan Ibrahim, Yaqub ɗan gidan Ishaq, Yusuf ɗan gidan Yaqub. Da aka shi Yaquban ɗan gidan Ishaqa ne, jika Annabi Ibrahim ne. Ya zo daga al-Imam al-Hasan al-Basri dangane da yin barka da murna ga wanda aka yi wa haihuwa, zance ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wani mutum ya zo wajen Hassan al-Basri ya tarar da cikin almajiransa akwai wanda aka masa haihuwa, an haifa masa ɗa namiji. Sai ya ce da shi yahnikal faris, ma'ana kalma ne da ake murna cewa an haifa maka wa jarumi farisi namiji mujahidi mahayin doki. Sai shi Alhassan al-Basri ya ce wa ma yudri, ya aka ka gane farisun huwa au hammar, faris ne ko hammar? To ya ce to ban sani ba, me zan ce? Ya ce ka rinka cewa qul burika laka fil mawhubi wa shakarta alwahiba wa balaga ashuddahu ko wa balaga rushdahu wa ruzikta birrahu. Wannan ita ce addu'a da Imam Hassan al-Basri ya koya wa wanda duk zai yi barka, addu'ar barka kenan ko? Burika laka fil mawhubi wa shakarta alwahiba, Allah ya maka albarka cikin abin da aka baka, ka gode wa mai bayarwan shine Allah. Wa balaga rushdahu, Allah ya sa yaron nan ya kai girma, ya kai shiriya ta sa. Wa ruziqta birrahu, Allah ya azurta ka da da'arsa. Idan an je barka ba gulma ake ba hajiya. A wata riwaya a hadisi annabi ya ce abin da ake cewa barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruziqta birrahu wa balaga ashuddahu. Zan maimaita addu'ar barka. Addu'ar me? Addu'ar zuwa barka. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruziqta birrahu wa balaga ashuddahu. Wannan uban za a gaya wa haka. Idan uwar ce fa, barakallahu laki fil mawhubi laki wa shakarti alwahiba wa ruziqti birrahu wa balaga ashuddahu. Gashi nan Allah sa an samu wanda za ta karanta mu wannan ta ci kyauta yau mai tsoka. Me ake nufi da wannan addu'a ta barka? Allah ya maka albarka cikin abin da aka baka, kyautar da aka yi maka.
Shari'a ta ce in an haifa mutum ɗa to an masa kyauta ne. Barakallahu laka fil mawhubi laka. Allah ya maka albarka cikin abin da aka baka. Allah ya maka albarka cikin abin da aka baka. Barakallahu laka, ko Allah ya miki albarka fil mawhubi laki, a cikin abin da aka baki. Kenan kyauta ce in an ba mutum ɗa ko ɗiya. Wa shakartal wahiba, godiya kuma ta tabbata ka godewa wanda ya bayar, shine Allah. Wa shakartal wahiba shine Allah, godewa Allah. Wa balagha ashuddahu wa warzikta birrahu, Allah ya maka arziki dan ya maka biyayya. Ko da Hausa ki gaya mata, wance Allah ya miki arziki wannan diya ta miki biyayya, wance Allah ya miki arziki wannan ɗa ya miki biyayya. Wa balaga ashuddahu, Allah sa mai nisan kwana ne da zai kai ƙarfinsa. Kin ga wannan addu'ar da ana yi wa mata shi, da an rage yin iskan gari. Da ana yi wa mata in an je barka, da ba dan gulma kuke zuwa ba, da an rage shedanu a cikin yaya. Ka zo ka haifi yaro yana fara magana, abin da zai koya shine ya zagi uwarsa, uwa ki mama, sai a ce a ya fara iya magana, uwa ki ba. Eh, a zo a haifi yaran zamani, abin da suke fara iyawa in sun ji an kunna kiɗa a waya, ɗan ƙaramin yaro sai kiga yana taka, yana ta kaɗa kai, kiɗa ya fara, sai a ta dariya a ce a duba ya iya rawa, an yi asara. Maimakon yaro ya fara buɗe baki da la ilaha illallah, ko ya fara buɗe baki da Allahu akbar. To amma ina, kuskure ne kuke yi a matsayinku na iyaye mata. Kuma daman malamai sun faɗa irin yawan ɗabi'ar da kuke da shi na kunna wa yara waya suna jin kiɗa yana da haɗari. Wai yaron da ya kama kuka sai a kunno kiɗa ko a kunno katun ɗin waya, gem ɗin waya mai kiɗa a ciki, sai a bawa yaro. Su kuma yaran da yake yan zamani ne, su ma sun duro cikin fitina. Ɗan ƙarami ɗan jariri yana riƙe da waya sai kiga yana ta haka, yana ta rawa. Ita kuma tana dariya tana murna, kin koya wa ɗanki shedanci tun yanzu. Kuma abin mamaki ba za ta kunna Ƙur'ani ta bashi ba, ba za a kunna Ƙur'ani a bashi ba. Wannan shakiyanci da shedanci da mata kuke yi, Allah ya shirye ku kawai. Bai kamata ba da nuna wa yaro kalle-kalle a cikin ƙaramin yaro fa, kawai sai a ɗauki waya a bashi. Ki ga ɗan ƙanana ba, ni mamaki nake ba, ɗan ƙaramin yaro sai ga iya goga waya haka, ya goge haka, shi ma ya iya tura, in ya tura haka ya ga ya motsi sai ya dariya, sai ya tura, sai ɗan ƙarami fa. Iyayen sun koya musu, ya iya ya danna guri kaza, ƙaramin yaro. In sun ga hoto su kalla, in sun ga rawa su kalla. Allah shiryar da mu. Mu dai Allah ya taimake mu, iyayenmu lokacin da suka haife mu wayar ma ba su da shi. Ni dai a sani na wallahi duk da kuke gani na a gaban ku, wallahi har na haihu, har aka haife ni, har muka gama rayuwa da mahaifiyata, ina jin ni ta ma taɓa ganin waya kuwa a zamaninta. Ta ma taɓa, ni dai ban taɓa ganin waya a gidanmu ba. Ba waya ko? Wala ko? Sai daga baya aka ƙirƙiro. Ba ruwanmu, mun rayu ko ba mu rayu ba? To, yau waya ta zama fitina. Allah shirya. An rage addu'ar barka ko? Abu na biyu, idan an yi haihuwa ana so a kira sallah. Ladabi na biyu, wancan barka ko da bushara ko? Ladabi na biyu shine ana so a kiran sallah a kunnen ɗan na dama. Kunnen ɗan na dama a kira sallah. Ana haifansa a ƙwalla mai kiran sallah. Saura kuma ki je ki samu lasifikar unguwarku ki ƙaƙaba wa jariri, ba haka nake nufi ba.
Ba lasfika za a sa mai a kunne ba, a'a, kiran sallah da ƙaramin sauti. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi sa hatta mata ma ya kamata a ce sun iya kiran sallah, da ubansa ne zai yi, amma ba laifi ke ma ɗin in kin yi. Wasu malaman suna ƙarawa da cewa a tada iƙama a kunnen hagu, duk da cewa wannan idan a hadisi ne, in cewa aka yi annabi ne ya ce a yi ko hadisi ne, to hadisi yana da rauni, amma in maganan malamai ne to sun ce an so a yi haka ɗin. Me hikimar? Saboda kiran sallan ya zama shine abu na farko da zai fara shiga kunnen yaro a duniya, yana faɗowa abinda ake so ya fara ji mai kiran sallah, ya fara jin sunan Allah a cikin kunnensa. Ke kuma Allah ya jarabe ki, waya kike bashi danki yana jin kiɗa, in yana kuka da kiɗa da waƙa kike bashi ya shiru. Kin canja addini, kin zo da wata tarbiyya da Allah bai yarda da ita ba. Abu na uku, ana so a tauna dabino, ɗanyen dabino mai zaƙi ɗin nan, babansa ya tauna ya sa a baki, ya tauna ya tauna ruwan dabinon da ɗan yawu yawun baban, sai a tsiyaya a bakin yaron jaririn. Ya zama abu na farko da yaro zai fara ɗanɗana kafin nonon uwarsa shine yawun ubansa. Abu na farko da zai fara shiga bakin yaro ko bakin yarinya shine yawun babansa ko yawun wani malami ko wani mutum mai falala a gari ko unguwa. Suka ce ko insanun fadil. Saboda ai ba daga an yi haihuwa la Allah nono yake fara zuwa ba, sai an ɗan yi 'yan dabaru da ɗan hikimomi ai ta goga masa a baki bai gane ba tukunna, in ya sha uban yunwa da kansa zai fara tsotsa. Duniya kenan, an zo gidan wahala. Kin ga dai bai san da nono ba jariri, amma wahalar duniya take sa ya ma ya gane nono abun sha ne. Da kan farko za a yi ta goga masa bai sani ba, a ta sa masa, a in ya kuka sai a ɗan zira masa, zai dai ji abu a bakinsa. A lokacin da wata roba da za a sa masa da mai duk ɗaya ne. To in yunwa ta yunwa, in an sa mai sai fara tsotson abu. To kuma Allah ya yi wurin wuri ne mai taushi da ba zai cutar da bakin yaro ba. Kin ga bakin yaro jariri ba haƙori, dasashin ma ɗanye ne, komai nasa dai bai yi ƙwari ba. To amma nonon in an sa masa a bakin shi, in Allah ya sa da ba zai cuce shi ba. Don ku ba cewa aka yi a zura masa yatsar ƙafa ba, da wannan kan farce ma sai ya yi raga-raga da bakin. Ina so ku gane hikimar Ubangiji, ko ba haka bane? To daga nan kuma malamai suke cewa kenan duk mace wacce ta san me take, yana da kyau mamanta da take ba wa ɗanta tana kula da wurin. Kar ki zama ƙazama, ƙura yana taɓawa, hannunki baki wanke baki daƙume shi. Shi yaro ƙarami, ɗan ƙaramin ƙwayan cuta in ya ɗan sansane shi ya shiga bakinsa sai zama mai bala'i. Amma ki ga mace ta saka bireziya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, da guminta na hamata ya shiga cikin bireziya, kuma ta zo tana ɗauka tana bawa yaro mama. Yaro ya ta gudawa, ya ta ciwo, a kasa gane ina cuta ta kama shi, ke kika ɗura masa. Shi yasa ƙwararru matan da suka san me suke yi za ga suna da tsafta da hankici da tishu. In dai hannunki babu tsafta, kar ma ki sa hannu ki kama maman ki bawa yaron, wanke hannun. Kuma irin spirit ɗin nan yanzu ba birni ba ƙauye, ɗan abin da ake gogawa maganin kamuwar cuta, Da da ake corona ba ana shafa wani abu mai ɗan sanyi ba a hannu na kashe cuta? To ya kamata mace in tana shayar da yaro ya zama tana da shi, in ta yi 'yan taɓe-taɓe a gida, kafin ta rungumi yaro ta sa masa mama a baki, ya zama ta wanke hannun ta ɗan goge da spirit, saboda wai ko da akwai wata ƙwayar cuta. Bulumboti, fida da za a ba wa yaro, ba a so a bashi a buɗe, ƙura ya faɗi ƙasa, bulumboti ya faɗi ƙasa, kawai sai a ɗage bulumbotin sai a zulma wa yaro ya je ya sha, za ki sa mai cuta a jikinsa. Da yawa yawan cututtuka da suke samun 'ya'yanku, ƙazantarku da rashin tsarinku shi yake jawowa yaran su kamu da ciwo, dan ma Allah yana kare su. Dan shi yaro jariri ko mai rarrafe akwai wata kariyar Ubangiji ta musamman a tattare da shi. Me yasa yaro zaki ga ya zo bakin ƙofa yana ta cin ƙasa, ƙura fa, ya ta ɗiban ƙasa yana ta ci, ya samu kashin awaki ya dunƙuma a baki, ba hankali. Kuma Allah da iko ya ta kuka in an hana shi ci, kuma sai ki ga lafiya lau bai kamu ba. Allah ya bashi wani tsaro na musamman. To duk da haka kake zama sababin cutar da ɗanki. Ƙazanta, mace mai jego da ƙazanta, kina shayarwa, Allah ya sa nononki yana ta ɗiga, yana ta ɗiga. A yi haƙuri, a nemi yadda za a tsare shi, kuma a nemi yadda za a tsaftace shi. Yanzu wani nonon za ga ya kumbura, ba a bawa yaron ba, an tafi boko, an tafi aiki, an tafi kaza, har nonon ya tsinke, ya fita daga sunan nononsa wanda zai yi wa yaron amfani, ya tsinke da kansa ma zubewa yake, bai da kyau kenan. Ita kanta ta san nonon ya kumbura, amma a haka za ta ƙaƙaba ta ɗura wa yaron nan ya sha, yana gamawa sai gudawa. Akwai abin da ake amfani da shi yanzu na zamani na tatsan nono. Matar da za ta tafi aiki za ta iya tatsawa, wata na'ura ne haka, sai ta rinka tatsowa nonon, fresh nono, sai ya shiga cikin bulumbotin ko fida ɗinta, sai a goge, sai a rufe shi, sai a samu wani wuri ba mai sanyi ba can ba mai zafi ba, ko a sa shi a firij, amma kar a kunna firij ɗin, sai a bar shi. Za ku ga shi bature da ya bulumboti, don Allah marfi nawa ya masa bulumboti, za ki ga yana da marfi wajen uku, da ɗan ƙarami da mai binsa da babba, saboda a rufe, a daɗa rufe, a daɗa rufe. Amma yau a ƙasa za ki ga bulumboti na yaro da ake shayarwa yana ta birgima a tsakar gida, a ɗauka a bawa yaro. Ya kamata duka ku san wannan, kuma ku sani cewa hakki ne na 'ya'yanku akan ku tun suna jarirai. Kar ki je ki jefa ɗanki cikin wahala da tsanani. Haka masu ɗiban ruwa su bawa yaro, wai yaro jariri kawai yana kuka, kawai sai a je a ɗauko ruwan randa kawai a bashi. Wataƙila ruwan randan nan akwai firkaki, akwai ƙasa, akwai tsutsotsi irin na ruwa, akwai kaza. Idan ke gangan jikinki kina da immunity, kina da wasu na'urori masu ƙarfi da za su yaƙi cuta. Yanzu ɗan nan fa jaririn nan, kaga bulumboti ko fida da ake bawa yaro, daga ɗaga ruwan kana ganin sa ga datti a ciki, amma a haka za a ƙaƙaba wa yaro, shi ko da ba hankali ya ta tsotsa a haka. Gaskiya auren mace mai ƙazanta wallahi haɗari ne da kuma wahala a rayuwa wallahi. Ta sa ka kai ta kashe kuɗin asibiti a banza wallahi. Yasa ya kamata a rinka muku kwas na tsafta da kulawa. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, ba mutumin da ya kamata ya zama mai tsafta irin mace. Yarinya budurwa kina tasowa ki zama kina da tsafta, kina da kula. Mace fa za ta zo ta yi wa yaro tsarki, Allah ya sawaƙe. Ku yi haƙuri in ɗan tattauna muku asiri don ku gyara. Mace ta sa hannu ta yi wa yaro tsarki, wannan hannun da ta yi masa tsarki, insha Allah ta'ala da shi za ta zo ta haɗa ta yanka kuɓewar da za a ci. To wai in ji mata suka ce ni yasu sharri na muku, ko wankewa ba za ta yi ba.
Idan Allah ya jarabi mai gidan ma a ranar dan wake za a masa, zai sha kaya a ranar. Bai da kyau, ku kula. In dai kika sa hannunki a cikin najasa ko fitsarin yaro ko bayan gidan yaro, dan Allah ki saka sabulu ko omo ki wanke hannunki. Don Allah ina roƙon alfarmarki. Saboda duk inda sabulu yake, bature ya yi shi da wani sinadari na kashe cuta a ciki. Duk inda omo yake akwai wani sinadari a ciki na kashe cuta a ciki. Dole mace ta zama mai tsafta, mai kula. Allah ganar da mu. A tauna wannan dabino a sa a bakin yaro jariri, ya zama shine abu na farko da zai shiga cikin cikinsa, yawun babansa. Ba komai, ke kan ke kika haifa ai, da jininki da menene ɗinki, ai shi ya sha ya girma. Abincikan na cikin ciki naki ai ke kika ta ciyar da shi wata 9. Yanzu kuma da ya zo kin ga sai a ɗiga mai na ubansa, don a nuna mana muhimmancin uba a rayuwar ɗa jariri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tahaniki da yawa ga 'ya'yan sahabbai, Allah ya yarda da su, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Daga cikinsu wanda annabi ya tauna dabino ya tsiyaya mai a bakinsa akwai Abdullahi bin Zubair. Abdullahi ibn Zubair, Allah ya yarda da shi, dan gidan Asma binti Abubakar. Asma yar gidan Abubakar, yar uwar Nana Aisha. Asma'u ta haifi ɗanta a Quba, farkon saukansa a Madina, ta yi hijira. Ta ɗauki cikin Abdullahi a Makka ne, amma haihuwarsa sai a Madina, kuma a Madina ma a Quba. Tana haihuwa ta kawo ɗa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɗora masa shi akan cinyarsa. Wannan yake nuna annabi yana da tausayi, yana da jin ƙai, yana kuma karɓan yara. Manzon Allah ya ce a kawo mai dabino, ya sa a baki ya tattauna da yawun bakinsa shi mai albarka, sai ya tsiyaya shi a bakin shi yaron jaririn Abdullahi bin Zubair ɗin. Abu na farko da ya fara shiga bakin Abdullahi shine yawun annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Shi yasa yayi albarka Abdullahi bin Zubair. Har ya mutu yana alfahari da cewa shi da aka haife shi, abu na farko da ya fara shiga cikinsa shine yawun annabi, dabinan annabi. Kuma malamai suka ce za ku ga ɗan yaro jariri da son abu mai zaƙi, ana ɗan ɗiga masa dabinan nan sai ki ga yana ta tanɗewa, ya tanɗe yawun ubansa. Wai dan me ake wannan? Saboda neman albarka. Ko yawun wani babban mutum, wani babban malami, dan ya zama ya samu albarkan bakin shi. To da nan ne malamai suke cewa lallai tunda ba annabi sallallahu alaihi wa sallama, to za a iya neman wani mai falala, za a iya neman wani mai matsayi cikin malamai ko cikin mutane dattawa, sai a bashi yaron sai ya yi masa wannan tanikin don a nemi albarkarsa. Wasu kuma suka ce kususiya ce ta annabi, ma'ana abu ne da ya shafi manzan Allah shi kadai, shi kadai za a kai ya yi wannan tanikin banda sauran mutane. Annabi ya masa addu'a kuma ya zama awwal mauludin fil islam lil muhajirin bil Madina, dan farko da aka fara haifa a musulunci cikin waɗanda suka yi hijira a zuwa Madina. In an tambaye ki lokacin da sahabbai suka koma Madina, wani ɗa ne na farko aka fara haifa? Shine Abdullahi ibn Zubair. Ɗan gidan wa? Ɗan gidan Nana Asma'u. Wace Nana Asma'u? Yar gidan Abubakar. Wani Abubakar ɗin? Abubakar dai abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yar uwan Nana Aisha. Ki duba ikon Allah malama.
Ita na Asma'u yar uwan na Aisha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata haihuwa. Yar na Aisha ce, amma na Aisha har ta koma ba ta haihuwa ba. Ki duba wani ikon Allah. A hadisin Abdullahi dan Amr aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a duk duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Aisha. Amma ki duba duk ƙaunar da manzon Allah yake wa manzon Nana Aisha, duk shekarun da suka yi, kuma budurwa ya aure ta, tana ƙarama, amma har suka gama ko bari bata taɓa yi ba, a bisa zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Ba haihuwa, tana kallon Annabi ya bar duniya babu da ko ɗaya a tsakaninsu. Kenan Allah zai iya jarrabar ki da mijin da kike son sa, kina son mijin, Allah kuma ya riƙe haihuwar. Nana Aisha ta kashe aure, ta ce ba zan zauna da shi ba dan baya haihuwa. Ta yi haƙuri ta jira, amma haka Allah ya rubuta mata ƙaddara. To matsala kuma duk matar da Annabi ne aure ta, to ba wanda kuma zai sake aurenta bayan Annabi ya bar duniya. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Allah ya hana bayan Annabi ko yana raye ko bayan ya sake ta ko bayan ya bar duniya wani ya auri matarsa, ba a auren matar Annabi. A cikin tarihin magabata da sira ta sahabbai akwai izina da ɗaukan wa'azi sosai da ya kamata mu yi. Ana koya mana haƙuri, ana koya mana juriya, ana koya mana, ana koya mana, ana koya mana. Shikenan, alhamdulillahi, mutanen Madina musulmi suka yi farin ciki, suka ce a Allahu akbar, ana yin hijira, ga ɗan da aka haifa. Wane ne? Abdullahi. Abdullahi mai sunana shine mutum na farko da aka fara haifa a Madina. Har ina mamakin wai mace a haifa mata 'ya'ya maza wai ba Abdullahi a ciki. Ni mamaki ma take bani. A tara miki 'ya'ya, kina da 'ya'ya, babu Abdullahi, ba Abdallah a cikin 'ya'yanki. Ta an kai ki an baro. Karki wasa fa da wannan sunan, babban suna ne. To kin ji dai na gaya miki tarihin Abdullahi ko? To Abdullahi mutanen kirki suna da yawa. Wallahi ina son sunan nan, kullum na ji an kira ni sai na ce wa mama na Allah miki albarka tsohon wannan. Shi ma babana ce Allah ya ma albarka. Na ji daɗin sunan nan da suka zaɓa mini. Wallahi ina ta ƙoƙarin nima cikin nawa ƴaƴan nemi wani makala masa Abdullahi, a san yadda za a yi. Abdullahi, Abdullahi kenan. Ƙwarai da gaske. Sha Allah za a buga haka kafin dai wani lokacin da Allah zai. Amin. Abu na huɗu, ana so a yanka cikin ladabin haihuwa. Ana so a yi wa yaro yanka. Wannan azabhu anil maulud ake cewa, yi wa dabba, mana yanka dabba ga wanda ya haihu din. Wanda ya haihu, mana abin da aka haifa, afwan, jaririn ana so a yi masa yanka. Shine ra'ayin jamhurul fuqaha da malamai mazuwa ilimi. Akwai riwayar Bukhari daga Suleiman ibn Amir ad-Dabbi, Allah ya yarda da shi, yace manzo Allah yace ma'al gulami aqiqa fa ariqu anhu daman wa azilu anhu al-adha. Yaro idan an haife shi ana masa aqiqa. Me aqiqa? Bil ain, aqiqa, ba haqiqa ba fa, aqiqa, aqiqa shine ragon suna. Annabi ya ce ana so a zubar da jini, a yanka dabba saboda an haifi ɗa. Kun ga kenan sunna ce ko mustahabbi ne ko sunna mustahabba. Abinda ake so in dai an yi wa mutum haifuwa ya yi wa Allah godiya, ya sayo dabba a yanka saboda nuna godiya wa Allah.
To wannan naman idan an yanka nawaye? Tambaya nake, ban ji amsa ba. Nawaye? Uba ya sayo rago da komai da komai ya yanka ya zuba wa mai jego ido ta cinye ko? Wannan fatawa taku ya kamata a daɗa duba ta, kuma ba gaskiyar ku. Me dalili? Aka ce ma'al gulami aqiqatun fa ahriqu anhu daman, a zubar da jini saboda yaron ko? Dabban nawaye ne? A na yaron ne, ai don yaron ne. To shine wata mata ta ce ga abu a fili ana wani kame-kame, tunda na yaro ne ai uwa sai ta ɗauka ta cinye shi sai ya sha a nono kawai, a haɗu a nono kawai. Kai wannan mata akwai fiƙihu. Shi za da aka yi suna mai gida ya zo yana ta buruntu, ya buɗe can kwano bai ga soyayyen nama ba, ya duba can sai ya fara zage-zage. Ta ce me ya zafi? Ina ruwanka? Nama na jariri ne. Zamani ya zo da dole a kula da jariri. Yaya za a kai masa? Ni nake da hanyar da za a isar wa jariri. Ta ce za ta murkushe namanta. In mai gida ya tafi harkarsa ta saka daronta na soyayyen nama ta ci, ta bi da kunun kanwa mai ɗumi, ta yi gyatsa. Bayan kwana biyu ya zama nono, yaro ya zuƙi kayansa. Gaskiya mai gida bai kamata ka rinka faɗa da matanka don ta ci naman sunan ɗanta ba, ko ta tare shi a ƙarƙashin gadonta ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Ai shi yasa wani lokacin ma in ka ga falalar haihuwan nan sai ka ji ina ma da maza ma suna haihuwa. Allah kare mu. Wani ya ce alhamdulillahi Allah, Allah na maka godiya da baka kai ni layin masu haihuwa ba. Tab, ai da hankali zai tashi. Ai wani namijin wallahi ihu zai ta yi a unguwa sai an riƙe shi an daure shi, ba zai iya jurewa ba. Kai Allah muku albarka, kuna ƙoƙari. Manzo Allah ya ce a hadisin ashabu sunan al-arba'a daga Samura ya ce kullu gulamin rahinatun bi aqiqati tuzbahu anhu yawm as-sabi'i. Kowane ɗa ana yanka masa, yana da dabbarsa da ake yanka masa ranar 7 ga wata, ana sa masa suna, ana masa aski. Ina fata ana fahimta me ma'anar rahina. Ana nufin wannan dabba da za a yanka sababi ne na kwato, kamar ba ni son shi, kamar yaro yana hannun jingina ne a hannun shaidan. In an yanka mai dabban nan kamar an kwato shi ne daga hannun shaidan. Yanka mai dabban. Yaya aka yi haka? Aka ce ai shaidan, ai mace tana haihuwa shaidan yana kusa da ita, sai ce ga aboki fa ya samu. Tana haihuwa. Ai shi za ake so mai haihuwa ta rinka kiran Allah, ta rinka kiran Allah, ta rinka kiran Allah. To kama shi ɗin nan, haɗuwa da shi da ya tun jaririn nan, malamai suka ce yankan shi sa annabi ya ce marhunun bi aqiqatihi din, a yanka dabban nan dan a kubuto da shi daga hannun shedan. An so in namiji ne a yanka mai rago guda biyu, in namiji ne rago guda biyu saboda yawan tsotsa, ko ba ka ba ne? In ga aka yanka miki rago guda biyu ya daɗe kina ci. In mace ce kuma rago ɗaya ko tunkiya ɗaya, inda hali. Kar ki je ki ta faɗa da mai gida ya kawo ƙwaya ɗaya a wannan yanayi ki ce sai an kawo na biyu. Inda hali, kamar ɗinkin sallah ne, inda hali ai kala biyu ai kala uku, in babu hali fa ai ɗaya. To kenan in namiji ne guda biyu ake so, in mace ne Guda ɗaya. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anil gulami shatani mukafa'atani, haka na Aisha Ummul mu'minin ta ruwaito. Wa anil jariyati sha, yarinya kuma mace guda ɗaya. Me dalili? Saboda su Yahudawa suna yanka, hatta Yahudawa fa suna yin ragon suna. A tarihi ba Yahudi arni yana yin ragon suna, ba Yahudi yana ragon suna. To su a tsarin Yahudawa, in namiji ne sai su yanka mai, in mace ce sai ce ba za a yanka ba, saboda suna kyamar mace. Amma da Musulunci ya zo don mutunta mace, sai Musulunci ya ce macen a yanka mata, namiji shi kuma a yi mai dubulin ninkin yadda Yahuda suke kenan. Mace a yi mata ɗaya, namiji a yi masa guda biyu, mukhalafatan lil yahud, dan a saba wa Yahudawa. Akwai malaman fikihu da suka tafi kawai kai tsaye suna kawai dabba ɗaya ne, ko namiji ko mace, alas sawa, a daidai kawai. Shi yasa ba mamaki zaki ji wani malamin ya ba da fatawa ya ce ƙwaya ɗaya ya isa. Wannan ra'ayi ne daga cikin rayukan wasu malaman fikihu. Abu na biyar cikin ladabin haihuwa, ana so a zaɓa wa ɗa suna mai kyau, kuma ana so ranar da aka haifi yaro, ana haifan yaro a sa masa suna. Ina so ku kula, yankan dabbar suna sai sati, amma raɗa wa yaro suna, raɗa masa suna, ba taron suna ba fa, ba biki ba fa, a ubansa ya raɗa masa ana haifansa. In ba haka ba, yaya za a yi a zuwa haifi yaro ya sati guda bai da suna? In an zo ɗaukansa me za a ce? Kai, idan baƙuwa ta zo barka duba shi, me za a ce? Bai da suna? Ai ba daɗi, ba ta da suna. Kenan abin da shari'a ta ce, min hini wiladatihi, daga haifarsa, ana haifarsa, ana haifarsa a sa masa me? A sa masa suna. Kamar yadda riwaya ta zo, malamai suna cewa ta'khiru tasmiyati anil yawm as-sabi' khilafu al-aula. Wannan wani ra'ayi ne daga cikin rayukan malamai. Akwai wanda har satin ma ba sa sa sunan, wai ana jira a nemo sunan da za a sa. Wasu kuma suka ce ta'khiru tasmiyati anil yawmil awwali khilaful aula. A jinkirta yi wa ɗa sa masa suna ranar farko ɗin nan ya saba wa daidai, don Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa haihuwa da daddare, yana zuwa da asuba ya ce wa sahabbai: "Wulida li gulamun albariha", an haifa min da jiya. Ki duba, da daddare aka haifa mai, yana zuwa asuba ya ce an ma haihuwa, wa sammaitu bismi abi Ibrahim, kuma na sa masa suna da sunan babana Ibrahim. Mariyatul Qibtiyya, Nana Mariya, Mariyatul Qibtiyya ita ce ta haifa masa da Ibrahim, bai wasu ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana haihuwar ya sa masa suna. Da aka ke ma mai gidanki in kina nan kina haihuwa, ko daga asibiti ma ya makala mai sunansa, ko in an dawo gida ya sa mai suna. In baya gari, buga masa waya ki ce da shi wanne suna za a sa wa yaro ko yarinya ranar farko. Wannan jinkiri da za a zo ana ta jinkirtawa, ganin dama ne kawai da ra'ayi. Ina fata ana fahimta. Akwai riwayoyi da yawa da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi sallama da suka yi magana akan zaɓen suna mai kyau, wato ga yaro. Ba wai haka kawai sai ake sa masa suna ba. Annabi ya ce: "Tasammau bi asma'il anbiya'i." In za ku sa suna, ku rinka sa sunan annabawa. In an muku haihuwa maza, ku nemi sunan annabawan Allah ku ta sa wa 'ya'yanku sunansu.
Kuma Annabi ya ce inna ahabba asma'ikum ila Allah azza wa jalla, sunan nakin da Allah ya fi so shine Abdullah, Abdurrahman. Haka Annabi ya faɗa. Annabi ya ce sunan da Allah ya fi so Abdullahi, Abdurrahman, Abdulmalik, Abdulaziz, Abdul Gaffar, Abdulwahid, Abdul Samad, Abdulmu'min, Abdul, Abdul, Abdul. Wannan shine sunan da Allah ya fi so. Alhamdulillah, ni dai na kuɓuta. Yawwa, wato shi yasa ni duk duniya ba wata mace da take burge ni irin mahaifiyata. Kai, ina son tsoho wannan wallahi over. Amin, Allah ya mata rahama. Kawai in na cino bata nan sai na ga duniya ta zama lami. Uwa habba malam ka Allahu akbar. Allah sa ya'yanmu su so mu sama da yadda muke son iyayenmu. Na face a cikin mata a kula, babana shi ma lamba ɗaya ne, ba magana. A cikin maza ba ya shi. Tarbiyya mai kyau, iyaye su maka tarbiyya mai kyau, baka da abin da zaka biya su wallahi, sai dai ke musu addu'a. Sun taimake mu, Allah ya musu albarka, Allah saka musu da alkhairi. Abu na ƙarshe shine ana so a yi wa yaro kaciya, kuma in an samu dama kaciyar nan ita ma a yi ta dauri. Wasu malamai ma suka ce wata akhiruhu makruh, jinkirta kaciya a bar yaro sai yayi gatse gatse ƙato da shi a je a yanke masa loba, wannan ba daidai ba ne. Kuma shi kaciyar nan har annabawa ma an yi musu. Shi yasa yanzu an samu ci gaba, ranar da aka haihu ma asibiti akwai inda ake kai yaro a yanke ta. To ai ya fi sauƙi, yanzu yanzu zai warke, saboda jikin kawai haɓaka yake, ai shi girma yake. Inda aka samu tsafta, aka samu tsari, aka gyara shi, aka yanke ta, uwar ta rinka dan shan magunguna, yanzu yanzu za ga yaro ya tashi. Amma a bar yaro ya girma har a yaye shi, har ya girma, har ya shiga firamare, wani ma fa sakandare, wai ba a mai kaciya ba. Haba do Allah, haba do Allah. Ki zo ki jawo kanki wahalar yanka kaji. Ba haka ake wanka bar yaro yayi wayo, kajin da zaka yanka masa kawai ya ishe ka tashi hankali. Yanke ta tun yana jariri, ba ruwanka da sayan kaji. To za an ce sai an biya? Haka aka ce? To bashi ne da za a biya? Ba wani biyan da za a yi. Gwanda gwanda ma ni da ma cewa kuka yi a yanka wa uwar, ko ba haka ba ne? An yi wa jaririn ki kaciya, ba sai a yanka miki agwagin da zabbin ba ki ci, in ya so kwa haɗe a ina, a nono, shikenan. Amma ya halatta a kaciya yaro yana ƙarami, ba abun da za a biya. Eh, ba wani biyan da za a yi. Wannan surutu ne mara amfani, bai da wani amfani. To yanzu za mu shiga wani babban karatu kuma lokaci yayi, shine a waye ya kamata ya karɓi haihuwa, waye zai karɓi haihuwa. Kenan ana karɓan haihuwa. Don gaskiya wata idan ba a karɓi haihuwar ba, za ta je buge-buge ma za ta yi ta murƙushe yaron, ko ba ka wani? In Allah ya kai mu gobe na gaya muku sirrin wasu matan abin da ake abin Allah zai sauke. Wata fa sai an hada da igiya fa an daddaure ta. Wata da bel ake daure ta a gadon asibiti, a bankare ta haka kamar da ake bankare kaza, a daure wannan hannun a daure saboda buge-buge za ta yi ta yi. To ga hajji ta ce wai kowa dai da bai wanda Allah ya bashi. Yasa ni kullum ina faɗa a karatu, a bawa mace mai ciki ta ci abinci mai kyau ta ƙoshi ta samu lafiya, saboda inda yunwa numfashin nan bai zai yiwu ba, nishin bai zai zo ba. Da yunwa yaushe za ta iya nishin?
Fi sabilillahi, lafiyayyen bayan gida ma idan baka abun nan ba, baka da ƙarfi, baya fita ba, sai an hada da dan watsawa da yan ƙwayoyi. Shi sa duk wanda yake da mata tana da ciki, don Allah ya nema mata abinci mai kyau ya gina ta ta ci sosai. Na farko ba ita kaɗai ba ne, na biyu akwai babban sha'ani a gabanta. Wannan nishin, wannan wahalar, wani ya ce malam kar ka so ka ga yadda mata suke haihuwa, abun ba daɗi, fita ake daga hayyaci, wahalar ta isa. To ya za a yi mace yunwa a jikinta ta zo ta yi wani haihuwa ta kirki? Ba za ta iya ba. Allah kawo lokacin da za a san wannan larurar taku a taimaka muku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa a sauƙaƙa muku. Ina baki shawara wallahi, da zarar an ce kin samu juna biyu, ki buɗe asusu na siyan tsirenki ba fashi kullum dare. Da zarar kin ga wata agwagwa an daga ta za a kai ta kasuwa, saye ta, ki bararrake kayan ki, ki sa ta ƙarƙashin gado. In ya dawo ki kai masa miyar kukarsa da wake a ciki. Ya ce ban ji ƙanshi ba, ki ce a makota ne. In ya tafi waje sallar isha'i, kafin ya dawo kin cinye agwagwarki, ki roman. In kin ga dama ma roman zai bata miki lokaci, kafa kai ki sha shi shan koko da shan kunu. Kashi kuwa karki yadda ki bashi, murƙushe kayanki dan kashi shi ma yana da tasa falalar. Ta wata mata ta ce tab, yaushe zan bar kuɗi na? Ta zare kashin ta ci ta ci, washe gari ta nemo turminta ta sa kashinta ta dake shi ya zama gari, ta hambuɗe kayanta. Allah na ce tab, ina ruwan yan economy kenan wanda akwai kula da tattalin arziki. Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi. Mutanen Jauro Tukur gaba ɗaya Allah musu albarka tun daga farkonsu har ƙarshen su. Allah jiga inna ladi, Allah ya fomu, Allah hokku jam, Allah windu baraji kuma duka Allah ya fi muku. Da wacce take ba inna ladin ba ma, ita ma dai Allah jiganta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.